Har abada ba zan bar ki ba. Eh, ki saran ki ni na ki ne, kuma na samu mallakin ki ne. Shi kuma san kina bayyane domin zuciya na sane. Yawan afuwa halin ki ne, shi haƙuri ɗabi'ar ki ne. Don haka daure ki bani ɗan lokacin ki domin na bayyana. Duk abin da ya yi ƙarshe kwai farko, ƙalubale kwai ga abin da zai ƙarko. Kiya shi ke jurar abin da ya ɗauko, na zo gidan kutun babu ɗan rako. Na shafa shekarun na ta yin dako, na so da babu mai maka taimako. Ki duba yadda zuciya ta yo sanko, kuma kika yi da naisan mazan sako. Ruhi na ke bugawa da na aiko, ko baki yin fitowa ki ɗan leko. Zuciya ke ta soya kamar kasko, ki so ni dan jiki na yayo karko. Farin ciki a gun Rabbi na roƙo, domin ki so ni kar in zamo fanko. Ki haƙuri ki nazari ki gane dukkanin gaskiyata. Ni guziri da katar gare ni ke kika zama min mafitata. Mai gaskiya ke juriya ba maganar da take sa yo fusata. Ki kwaikwayon ɗabi'ar halin damo, hakikanin bato duk na kinkimo. Daure ki so da hasken idaniya. Ki kika zamto farin ciki na, in ba bike ya ado kuna. Zuciya tilasta ta yo bugawa in kika ce za mu fara ban kwana. So garwashi ne ya ƙona raina, ki ce kaɗai za ki share kukana. Kuma kike so ki yo faɗa min domin kwakin zama hannu na dama na. Na mallaka miki zuciyata, iya wuya ba za ni bar ki ba.